Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina kare muku lale marhabin a wannan shi na mai albarka, Ibada da Hukunci, inda muke tattauna hukunce-hukuncen aikin hajji. Kafin mu je hutun rabin lokaci, mun fara bayani akan hukunce-hukuncen zaman Mina da irin ladubban da ya kamata musulmi ya kasance a wannan guri mai albarka na karatun Alkur'ani da zikiri da tasbihi da makamantansu, da kiyaye ainihin jifa na kwanakin Mina wanda yake yin shi kwana 2 bayan sallah ko kuma kwana 3. Muka ce akwai wasu abubuwa da ya kamata mu yi bayani a kansu. Shi abubuwan da ya kamata alhaji ya lura da shi a cikin kwanakin Mina: aikin haji ya tara mutane mabambanta, maza da mata, manya da ƙanana, masu ƙarfi da masu rauni. Shari'ar musulunci ta yi rangwame ga masu rauni. Cikin rangwamen da ta yi, akwai masu raunin da aka ɗauke musu zama a Mina. Duk da zama a Mina wajibi ne, idan mutum yana da uzuri yana da dama. Su waye masu uzuri? Misali, akwai sojoji na ƙasar Saudi Arabia wanda suke zuwa aiki kula da alhazai kuma za su yi aikin hajji, to su ba dole ba ne su kwana a Mina. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya musu ya ma Abbas rangwamen kwana a Mina, ya je ya kwana a Maka, saboda kasancewa yana kula da shayar da alhazai. Da haka hukumar alhazai suna da wannan damar. Kamar mutumin da yake ya zo a official, akwai aikace-aikacen da zai hana shi zaman Mina sai ya je garin Maka, babu laifi. Ko kuma ɗan sanda ko kuma likitoci, ba mamaki ka zo a team ɗin medical team, ana zaman Mina kawai shikenan sai wani rashin lafiya ko ya mutu. A matsayinka na likita dole ka ɗauke shi a kai shi asibiti. To kai an ɗauke maka, kana da wannan rangwamen, ba dole sai ka kwana a Mina ba. Abu na biyu, idan mutum yana da uzuri, shari'ar musulunci ta ba shi daman ya haɗa jifan kwana 2 a rana ɗaya, kamar likita, kamar soja, kamar kamantan irin waɗannan. To ranar 11 ga wata sai ka yi jifan 11 da 12, ko kuma baka samu ka yi jifa ranar 11 ga wata ba, to ranar 12 ga wata sai ka yi jifan 11 da 12. Wannan shari'ar musulunci ta yi rangwame, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ga masu kiwon dabbobi wajen kwanakin Mina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su zaman su haɗa jifan kwana 2 su yi a kwana ɗaya. Allah ya dace da mu. Bayan wannan, a kwanakin Mina idan ka samu dama, babu laifi ka dinga ziyartar Ka'aba, kana yin ainihin sallah a ainihin masallacin Ka'aba. Imam Bukhari ya fidda shi a cikin littafin shi Sahih Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kwanakin Mina yakan leko garin Makka ya zo ya yi sallah a ainihin masallacin Ka'aba. In an samu wannan, fabiya wa ni'ma, in ba a samu ba, sunna ce mustahabbiya. In baka iya zuwa masallacin Makka Ka'aba ka yi sallah ba, to akwai wani masallaci da ake ce mai Masjidul Khaif. Wannan masallaci yana nan kusa da Jamarat. Masallaci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salla fi Masjidil Khaif 70 nabiyyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabin Allah 70 suka yi sallah a wannan masallaci. Hadisi ne wanda yake hasan. Imam Tabarani ya fidda shi, Muhammad Nasiruddin Albani ya fidda shi a cikin Manasikul Hajj, ko ya ambace shi a ainihin Manasikul Hajj. Wani masallaci ne tamfatsetse, an so ka yi sallah a gurin, amma dai bai da wata falalar sallah ta musamman, yana ana ninka mai lada. Amma dai tunda annabawa sun yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, wato manzo Allah sallam ya yi sallah a wannan masallaci. Allah ta'ala ka datar da mu. To idan aka gama zaman Mina, kamar yadda muka faɗa, za a koma Makka. Idan aka koma Makka, to fa aikin hajji ya ƙare. Abu ɗaya rage ga alhaji cikin zaman shi na Makka shine tawaful wada'i, tawafin bankwana. To gabanin tawaful wada'i, me ya kamata ga alhaji a zaman da zai a Makka? Babban abin da ya kamata mutum ya yi a zaman da zai a Makka shine yawaita tawafi a masallacin Ka'aba, da yawaita sallah a masallacin Ka'aba. Da yawan alhazai da an gama Arfa shikenan kuma sai jikin kowa ya mutu, sai ga ba a zuwa harami, ana yin sallah a masallacin unguwanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Manzo Allah ya ce sallah a masallaci na dai sallah a masallaci so 1000 sai dai masallacin Ka'aba. Ita ko sallah a masallacin Ka'aba yana daidai sallah a masallaci so 100,000. Mun faɗa a lokacin da muke bayani akan umara. Za ka yi sallah asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah a Najeriya so shekara 277. Allahu akbar. In kai sallah ɗaya a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah a Niger shekara 55.
Da haka alhazai mu yawaita sallah a masallacin Ka'aba. Bayan wannan mu yawaita yin dawafi. Jama'a, duk duniya bayan zaka je kai dawafi ka samu lada sai Ka'aba. Da haka a yawaita dawafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shafar rukunin yamani da hajjul aswad suna kankare zunubi kankarewa. Babu wata kafa da zaka daga lokacin da kake yin dawafi face Allah ya baka lada. Babu wata kafa zaka daga lokacin da kake dawafi face Allah ya kankare maka zunubinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya dawafi ya kewaye ɗakin Allah sau bakwai za a bashi lada kaman ya yanta bawa. Don haka mu yi ƙoƙari mu ci wannan moriyar. Sa'annan dawafin nan bai da lokaci. In ka ga dama kai da safe, kai da rana, kai da yamma, duk lokacin da kake so kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya bani abdu manafin la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt wa salla ayyati sa'atin sha'a min laylin aw nahari. Manzo Allah ya ce ya ku banu abdu manafin, kada ku hana wani mutumin da ya zo masallacin nan zai yi dawafi ko ya yi sallah da safe ne ko da rana. Duk lokacin da mutum ya zo dawafi to a bar shi yayi. Bayan wannan akwai ta gara basa da alhazai suke sakaci da ita, shine mai sallar jana'iza. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallar jana'iza za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhudu. Alhazai kuwa suna zuwa Madina suna ziyarar Uhudu. Duk da dai Uhud ba kowa ya san Uhud ba, wasu sun ɗauka Jabalin Rumah shine dutsen Uhudu, wani dutse da ake hawa an je Uhudu, ba shi ba ne Uhudu. Wannan katon dutse za ga yana fuskantar ka shine dutsen Uhudu. Malamai suka ce tafiyar kilomita 8 ne. To wannan shine dutsen Uhudu. Manzo Allah ya ce in kai sallar jana'iza za a baka lada kamar girman dutsen Uhudu. To wannan idan kai a ƙasar ku kenan. Idan kai sallar jana'iza masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a baka lada kamar girman dutsen Uhudu so 1000. In ko kai sallar jana'iza a masallacin Ka'aba za a baka lada kamar girman dutsen Uhudu so 100,000. Allahu akbar. Jama'a musulmi, wace falla ce ta kai wannan ballantana tafi wannan? Babu. Sallar jana'izan nan mun yi bayani a lokacin da muke bayani akan hukunce-hukuncen sallah. Kabbarbari ne guda huɗu: kabbara farko Fatiha da sura, kabbara ta biyu salatin Annabi, kabbara ta uku yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kabbara ta huɗu yin mamaci addu'a. Wannan ita ce sallar jana'iza. Da haka alhazai, zaman da za a Makka bayan an gama aikin hajji, to a yawaita dawafi. Allah ya dace da mu. To haka nan za mu kasance har sai ranar da aka ce za a zo to a bar Makka a tafi Najeriya. In ɗan Najeriya ne kai ko Ghana ko dai ƙasar ku, to za ka yi tawaful wada'i. Tawaful wada'i shine tawafin bankwana. Manzala yana cewa la yanfiranna ahadan hatta yakuna akhir ahdihi at-tawaf bil bait. Annabi ya ce kada wani ya zo aikin hajji ya bar garin Makka face ya zama aikin da zai na bankwana na ƙarshe shine yayi dawafi. Dan haka wannan dawafin kaman dawaful ifada ne. Bambancin shi, shi ba a mishi wato ba a mai sa'ayi. Kamar yadda muka sani, za ka yi shi da kayan gida ne, ba za ka sa ihrami ba, kuma za ka yi shi ne ba tare da kayi sassarfa, ballantana kuma ka buɗe kafaɗanka. Kuma wannan ɗawafin maza da mata kowa zai yi, sai dai mace wacce take mai haila. Ita mace idan tana haila kuma aka zo aka ce jirgi ya zo za a tashi gobe kuma tana al'ada, to ita shikenan an rangwame, an mata rangwame. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama rakhasa lil haidi an tasdura qabla an tatuf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma mace mai al'ada rangwame, za ta iya barin Makka ko da ba ta yi tsawafi ba, idza kanat qad tafat tawaf al ifada, matakar ta riga ta yi tawaf al ifada shikenan. A farkon musulunci dole sai ta tsaya jirgi, wato ta yi tsarki sannan ta bar garin Makka. Amma da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi rangwame. Da haka tawaful wada'i wajibi ne. Mutum ɗaya aka yi rangwame shine mace wacce take mai al'ada. Allah ta'ala ya datar da mu. To daga lokacin jama'a musulmi sai shirye-shiryen zuwa gida. Lokacin da mutum zai zo zai tafi gida, babu laifi ya ɗibi Zamzam ya yi guzuri da shi, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana garin Madina gabani ya fatahu Makka, ya kasance in za a je Makka yakan sa a kawo mishi ainihin guzurin Zamzam, domin ruwa ne mai albarka, mun faɗi ainihin falalarsa. Abu na gaba, lokacin da ka gama ɗawaful ifada, tawaful wada'i, ɗawafin bankwana, to za ka fita daga masallaci kamar yadda ka saba. Kar ka yi bidi'a. Na ga cikin bidiyoyi da ake wani sai ka ga wani yana tafiya ta baya baya, ko bai so ya juya ma Ka'aba baya. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ya saba makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan ka zo fita kawai za ka fita normal fita. Sa'an nan Za ka yi addu'ar da ake yi a lokacin yin wato wajen fita daga masallaci, Allahumma inni as'aluka min fadlika, bayan kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ainihin salati. Zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, wa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sannan ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah ina roƙonka daga fallarka. Sai ka bar ainihin masallaci ka tafi gida ka shirya komawa ƙasar ku. To yaushe ne ya kamata mutum ya ɗawaful wada'i? Malamai suka ce kana yin ɗawaful wada'i ne a lokacin da ka tabbatar da za ka yi tafiya. Malaman zamani suka ce ƙasa da awa 24. Misali, an ce gobe da asubahi za a kwashe ku daga Makka a kai ku Jidda airport, to ya kamata ka yi ɗawafi cikin dare. Abin da ake so kar ya zama ka kwana kayi ni a Maka bayan ɗawaful wada'i. Malamai suka ce idan ka kwana kayi ni bayan ɗawaful wada'i, to sai ka sake yin ɗawaful wada'i, sai ka sake yin wannan kenan. Sa'annan ɗawaful wada'in nan kamar sauran ɗawafi ne, babu wata addu'a ta musamman, sai dai tsakanin rukunin yamani da ainihin Hajjul Aswad zaka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan shine abin da ya shafi ainihin tawaful wada'i. Daga ƙarshe, bayan an gama aikin hajji, ina so in yi amfani da wannan damar in yi ma yan uwa alhazai nasiha. Nasiha nake so in yi a nan shine, yan uwa musulmi, aikin hajji guri ne na ibada, ba guri ba ne na buɗe ido. Gaskiyan magana, abubuwa da yawa suna faruwa aikin hajji wanda bai kamata ya faru ba. Ana kulla alaƙoƙi waɗanda suke bai kamata a yi ba. Wannan zan yi magana ne a dunkule, ya kamata yan uwa mu gyaggyara. Abu na gaba, ina yin nasiha ga yan uwa alhazai, musamman maniyyata. Duk lokacin da ka yi haramar za ka yi aikin hajji, to ka zama kana neman ilimin, saboda shi ibada ce wadda kullum duk shekara sai ka ji wani abu ya fito sabo. Ba ƙashin bayan ibadar ba, yanayi, tsare-tsare. Kamar yadda muka faɗa, yanzu ana fita ne gabanin aikin hajji. Ranar yawmu tarwiya ana fita da daddare, ranar kafin Arfa ana fita, abubuwa suna tasowa. To ya zama kana yawaita tambaya, kana kusantan malamai. Abu na gaba, aikin hajji aiki ne wanda yake da buƙatar ta'awun. Lalle akwai buƙatar taimakon juna. Matasa su taimaka ma masu rauni, masu ilimi su taimaka ma waɗanda ba su da shi. A matsayinka na malami, duk inda ka ga wani ya yi kuskure ka gyara mai. Kai kuma a matsayinka na alhaji, ka ji tsoron Allah, kar kai gaba gadi. Kar ka zo ka ga Larabawa suna yin abu ka ce za ka yi, ka ga farare sun yi abu ka yi. Wallahi waɗannan fararen ba kowa yake da ilimi ba. Hasali gatan da kake samu na ilimin addini wasu ma ba sa samu. Yadda malaman ku suke muku bita, wasu ba a musu haka. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi aikin hajji irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah yana cewa khudhu anni manasikakum. Annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku a gurina. Annabi bai ce akwai aikin hajji gurin Abubakar ba, ko Umar, ko Uthman, ko Aliyu. Duka waɗannan manya-manyan sahabban, annabi ya ce akwai aikin hajji a gurin kowa ba, cewa akwai aikin hajji a gurin shi. Shi yasa ku yi haƙuri. Za ku ji wasu fatoyin namu sun saba ma wata fatoyi da kuka sani. Sa'a mu muna koyar da na annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ka je mun ce maka mu yan Malikiya muna yin kaza, muna nufin mazhabin mu yayi daidai da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da mazhabin mu zai yi karo da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadithi ingantacce, mukan yi haƙuri mu aje mazhabar mu kama sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ƙarshe, da yawan alhazai ana samun matsaloli lokacin aikin hajji, sai ka ji hukuma ta ce duk wanda ya zo bana ba zai dawo ba, sababbin alhazai. To wannan yana da amfani, yana rashin amfani. Amfanin shi ne dama ce, kai ka je aikin hajji na ɗaya, biyu, to ka kawo wani yayi. Ina kira da yan uwa alhazai wanda Allah ya azurta su aikin hajji ɗaya, biyu, to su amfani da damar da Allah ya ba su kawo yan uwansu, musamman iyaye da mata da yan uwa, ko kuma ka zo ka yi mahaifinka. Za mu zo mu magana akan hajji an Shubruma, wato kai aikin hajji kai ma babanka bayan ya mutu, ko kai ma mamanka, ko kai ma wanka, ko wani dan uwanka. Wannan duk ya halasta a cikin addinin musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa a cikin wannan shiri, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda kuma kai kuskure, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Ana nuna mu lokacin da aka tanadar mu wannan shiri yayi, da haka zan tattara inawa inawa, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.